أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina sallama ta addinin Musulunci ga 'yan uwa na abota sauraron wannan shiri a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da wannan shiri na musamman wanda yau insha Allah shine zama na 9. Muna magana akan yadda ya kamata a ce 'yar uwa mace musulma ta kasance a cikin waɗannan kwanuka masu albarka na azumin watan Ramadan. Shirin da ya gabata mun tsaya akan maganar cewa 'yar uwata ta kula da lokacin da za ta ba wa kicin ɗinta, ta kuma kula da abin da ya kamata a ce ta dafa, sannan kuma ta kula akan yawa na abin da za a ci ko za a kai baki a wannan lokaci na buɗe baki, saboda samun damar a shagaltuwa ko jiki ya karɓi cewa a yi ibada a cikin dare, kar a ci abinci yadda zai kasance ba za a moru ba, sai ya zamanto azumin an yi na a kicin, an kwanta da daddare kuma an karar da dare a kwanciya, wanda ba haka ne abin da ake buƙata ba. Abu na gaba, 'yar uwata, ki yi ƙoƙari a lokacin da kike aiki a kicin ɗinki ko kike girka abinci ko kike duk wani hidima na kai kawo na cikin gidanki, to lallai ina baki shawara kar ki bari harshen ki ya buce daga ambaton Allah. Wanke-wanke kike yi, shara kike yi, girki kike yi, ko ma dai me kike yi, matuƙar dai bakin shiga kewaye ba ne ba ko ban ɗaki, to ki kasance kina ambaton Allah a bakinki, ko kin kunna karatun Alƙur'ani kina saurara, ko in ke mahaddaciya ce kina yin tilawa, ko kin kunna rediyo kina sauraron tafsirai na malamai, ko wani abu dai mai amfani wanda zai kasance ya bayu ko ya dawo miki da wani amfani na musamman a tare da ke a cikin wannan lokuta mai tsada. Sannan ki yi ƙoƙari ki nesa nesa da abin da zai shagaltar da ke ko ya mantar da ke wannan ambaton Allah da kike yi a bakinki. Sannan ki yi ƙoƙari idan ke uwa ce, to kar ki kasance iyayen nan da su kaɗai ne suke aiki akan abin da ya shafi kicin. Kina da 'ya'ya maza ne ko mata, ki share su, ma'ana ki janyo su zuwa gwargwadon gudunmawar da za su iya bayarwa wurin aikin abinci, saboda ku taru gaba ɗaya a ladan, kina mai kwaɗaitar da su cewa mu yi abincin buɗe baki tare domin dukkaninmu mu samu lada. Amma kar ki zamanto ke kaɗai ki ta aiki, ki ta aiki, yara suna falo suna kwance, wasu suna kallon TV, wasu suna kaza, da hujjar cewa ko suna azumi ko suna kaza ba za su iya ba. Ki tarbiyyantar da iyalinki akan wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ya kasance kuna ta'awun, ma'ana kuna taimakekeniya, kuna haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri guda domin cimma wata manufa ta alkhairi da kuke fatan ku cimma a cikin gidanku ko a cikin iyalinku. Na haka idan kina da 'ya'ya, ki janyo su su taya ki. In kina da ƙanne ko 'yan uwa da kuke zaune, duk a haɗu a yi wannan hidima tare. Sannan in ke 'ya ce, to kar ki kasance mai ƙiuya kasalalliya irin yadda galibin 'yan matan yanzu suke yi yanzu. Sai su zuba ma ido iyaye ido, su ta kai kawo suna hidima, ita ta fita makaranta ta je ta dawo, shikenan mama ce za ta yi komai nata, kawai sai an zo an sha ruwa ta zo ta zauna ta ci. To wannan kuskure ne. Abu na gaba da ya kamata a ce an kula da shi shine lokacin shan ruwa. Lokacin shan ruwa, 'yar uwata, musamman idan kin kasance matar aure, to ina baki shawara da cewa kar fa ki mai da hankali kaɗai a abin da za a ci, ya zamanto an zo an zauna za a sha ruwa, mai gida an kawo abinci, to kawai ke daga kin fito daga kicin ga ƙaurin girki ko ƙanshin girki, ga suwarin albasa, ga kaza ga kaza, da shi za a zo a zauna a sha ruwa. A'a, ki yi ƙoƙarin ki kammala aikinki a kan kari a kan lokaci, sannan ki yi shiga wadda take zamantowa shiga ce ta mace wadda ta san kanta, mace wadda take kulawa da hakkin mijinta da abin da mijinta zai sa ido a kai. Ki zo ki zauna a cikin yanayi wanda yake mai banƙaye, yanayin da mutum ba zai kalla ko ya ji ya takura ko ya ganki kaca-kaca, can man gyaɗa ya ɗiga, can miya ta yi tsalle ta fallasa, can kaza can kaza, ga ƙarni watakila ko ga ƙanshin albasa ko ƙanshin tafannuwa ko wani abu, duka kin zo butsatsa. Sai kasance duk yanda girki yayi daɗi ba zai samu nutsuwa ba, saboda yana sa ido akan abin da bai nutsu da shi ba. Da haka ki yi ƙoƙari ki zamanto a cikin siffa wadda take Ta banƙaye, ko kuma ko da ba a yi kwalliya an yi ado ba, amma dai a kasance a cikin yanayin nan na kadaran kada han, amma ba a cikin yanayi da zai kalle ki kamar wata tabargazuzu ce a zaune a gaban shi ba. Sannan ki yi ƙoƙari ki shirya ma iyalinki abin shan ruwa kafin lokacin shan ruwa. Kar ki kasance cikin matan nan masu makara akan abin da ya shafi shan ruwa, sai an kira sallah, watakila miji har sai ya je sallah ya dawo daga masallaci sannan zai samu abin da zai kai bakin shi. Wannan kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu cewa a yi gaugawa gurin buɗe baki. La yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitra. Al'umma ba za su gushe ba suna tare da alkhairi matuƙar sun kasance suna gaggawa, ma'ana da an kira sallah to ayi ƙoƙari a karya azumi. Na haka ki karanci ɗabi'ar mijinki, ki san me zaki tanadar mishi idan ya tashi yin buɗe baki. Abu na gaba, kar ki manta da addu'a yayin buɗe baki. Addu'an nan dai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, wanda zikiri ne na musamman: dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Ki yi, ki koya ma 'ya'yanki, ki tunatar da mai gidanki domin ku dace da fatan tabbatar ladan wannan kishirwa da kuka sha da wannan ibada da kuka yi. Sannan kuma ki addu'o'i wanda suke suna addu'o'i na alkhairi, kamar yadda mun faɗa a shirin da ya gabata cewa ana son mai azumi ya kasance yana yawaita addu'a. To kuma wannan addu'a lokacin buɗe baki lokaci ne na musamman, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa thalathu da'awatin la turad, addu'o'i guda uku ba a mai da su baya, ba a dawowa da ma'abocinsu shi. Yace da'watul walid, addu'ar mahaifi akan 'ya'yansa, wa da'watul sa'im, da addu'ar mai azumi, wa da'watul musafir, da addu'ar wanda yake hali na tafiya na balaguro. Da haka in kika kai azumi, ki yi ƙoƙari ki raya sunna gurin buɗe baki akan abin da yake ya inganta ko ya zamanto annabi ya kwaɗaitar da ai buɗe baki da shi, shine mutum ya sha ruwa da dabino, ɗanyen dabino. Idan bai samu dama ba sai ya sha ruwa da dabino, in bai samu dama ba sai ya sha ruwa. Sannan ya gaggauta buɗe baki, ya yi waccan addu'a ta zahaba zama'u, sannan ya yi addu'o'in da suka yassara a gare shi da ingantattun addu'o'i, kuma addu'o'i da yake neman alkhairi na duniya da lahira a cikinsu. Abinci idan za a ci shi, a ci shi bi'tidal, ma'ana tsaka-tsakiya. Sannan idan akwai mabukata a kusa, to a yi ƙoƙari a miƙa musu, a san musu, musamman makota. Laisal mu'minu alladhi yashba'u wa jaruhu ja'i'un ila janbihi. Baya daga cikin hali ko sifa ta mumini ya kasance shi zai ci ya ƙoshi amma makocin shi yana cikin halin yunwa kuma yana kusa da shi. A taimakawa makota, a taimakawa makota. To yar uwa, zaki ji muna ta cewa kar a yi ni ana tsaye a raba dare ana bacci. Ba ana nufin shikenan wata Ramadan wata ba ne ba na takura wa kai, wata ne da ba za a huta ba. A'a, ba haka ake nufi ba. Allah subhanahu wata'ala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ya ce a cikin Alkur'ani baya ɗora wata rai, baya wajabta wata rai face abin da za ta iya gwargwadon ikonta. Da haka karki matsanta wa kanki da yawa ya zamanto ibadan nan kin fara ba a je ko ina ba sai ki ji kin gaji saboda kin takura wa kanki, domin ki yar adam ce, dole kina buƙatar hutu, dole kina buƙatar numfasawa. Da haka za ki iya tsara lokacin baccinki, ki samarwa da kanki lokacin ƙailula. In yara sun tafi makaranta lokacin hantsi, kin gama kaye-kayenki na gida, kin yi wanke-wanke, kin gyara gida, kin yi sallar ki ta walha, kin ɗan yi zikirinki, to sai ki ɗan samu wuri ki ɗan yada kai ki kwanta ki ɗan rage yini kafin kuma a ce lokacin sallah azahar yayi ko lokacin wasu hidindimu. Wannan shi zai taimaka miki ya baki kuzari da karsashi wurin ayyuka da rana, sannan kuma da daddare ya rage miki tsayin lokacin da kike buƙata na hutawa. Sannan kuma ya kasance idan da daddare ne to karki ɓata lokacin ki, karki sahar. Wasu zai ki ga su raba dare idan Ramadan ya zo, wata sai ta kai 12 ƙarfe 1 bata kwanta ba, tana wasu abubuwa waɗanda suke ba na wajibi ba. Ko kuma a'a, wata sai ta tashi, za ta tashi miki sallar dare tun ƙarfe 1 ƙarfe 2, a yi sallolin nan a gama, sai kuma gefen sallar asuba sai a kwanta, sai a ce bari mu ɗan yi bacci kafin asuba, wanda wannan zai haifar da Wataƙila makarar sallah asuba ba za a yi ta akan lokaci ba. To kin ga wannan an yi abin da an bar wajibi an kuma koma wa mustahabbi ko sunna. Da haka abin da ake so, kowane abu a ajiye sa a mahallinsa. Ki yi ƙoƙarin ki na filfilin ki na dare gwargwadon iko ba tare da takurawa kai ko ya haifar da tozarta sallar asuba ba. Ki yi ƙoƙari ki kula da lokacinki. Na'am, lokacin nan dai da muke ta maimaitawa muke ta maimaitawa, to ki ƙoƙari ki kula da shi, kar ki tafiyar da lokacin ki wurin kallace kallace. Yana daga cikin musiba musiba kullum musiba da al'umma suka jarabci kansu da shi ko kuma aka jarabce mu da shi shine watan Ramadan. Ke kya ce wani wata ne da ake cewa gidajen kallace-kallacen nan ku yi ta baje kolin sababbin fina-finai, series series, an dinga sako su kenan sababbi ana ɗora su. Sai ki ga wata za ta ɓata miki awa kaza laila naharin tana kallon series daga wannan tasha ta koma waccan, ko kuma wasu musabaƙat da ake yi, ma'ana a competition za a ce kenan, ko wasu abubuwa da ake yi masu jan hankali a gidajen TV, ta zauna ta kalla daga wannan tasha ta koma waccan, daga waccan ta koma waccan, saboda me? Bata rattaba aulawiyyarta ba. Kawai tana ganin tunda ta gaji ita azumi tana da unguna akan kujera bari ta huta, sai ta ɓata lokacinta akan wannan. Da haka ki yi ƙoƙari ki jeranta da lokaci kafin lokaci ya zo ya wuce ki ba tare da kin aikata alkhairi ba. Abin da yake muhimmi shine ko menene shi zaki yi shi a watan Ramadan, to ya kasance kin yi shi bisa duba da gwargwadon muhimmancinsa da kuma gwargwadon yadda wannan aiki ko wannan abu da zaki zai kusantar da ke zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da muka faɗa daidai nake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bani lada da ni da ku baki ɗaya, ya sa mi tarayya a cikin ladan. Wanda kuma na kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mun, ya kuma ba mu ikon ribatar waɗannan kwanuka da waɗannan awanni masu daraja, ya karɓa mana ibadan da za mu yi a ciki, ya ruɓanya mana ladan, ya sa mana da rabon ganin shekaru masu zuwa baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.